Ministan yaɗa labarai a Najeriya Muhammad Idris ya bayyana cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta jam'iyyar APC ta zarce dukkanin gwamnatocin da suka gabace ta wajen cimma nasarori a cikin shekaru 2 kacal da hawanta mulki. Muhammad Idris ya yi wannan furucin ne a yayin buɗe taron tattaunawar ƙasa kan yadda 'yan ƙasa ke hulɗa da gwamnati da kuma batun tsaro, wanda gidan rediyon Voice of Nigeria ya shirya a Abuja. Ya ce ba da jimawa ba ne aka yi bikin cika shekaru 2 da kafa gwamnatin Tinubu tare da cikakkun shaidun irin gagarumin sauyin da gwamnatin ta kawo. Muhammad Idris Malagi ya ce babu wata gwamnati a baya da ta taɓa cimma irin abin da gwamnatin Tinubu ta cimmawa cikin shekaru 2. Ya ce, da farko irin ƙarfin gwiwar da ta samu na kawar da bala'in tallafin man fetur da magudin canjin kuɗi, sannan kuma ta gina manyan tituna da kuma tsarin bayar da rancen karatu ga ɗalibai wanda bai taɓa faruwa ba a tarihin Najeriya. Ministan ya ce duk da ƙalubalen da gwamnatin ta fuskanta a farko, manufofin da aka shimfiɗa sun fara haifar da sakamako mai ma'ana da ake ji a faɗin ƙasar. Ya ƙara da cewa bayan fuskantar matsaloli a farko, farashin kayan abinci na sauka a hankali a hankali, yayin da gwamnati ke rage matsalolin rashin tsaro. Kuma a karo na farko cikin shekaru da dama an fara jin tasirin shugabanci ta hanyar samun 'yancin ƙananan hukumomi, ƙirƙirar ma'aikatan ci gaban yankuna da kuma babbar turbar bunƙasa noma, wato ƙirƙirar ma'aikatar raya kiwo ta tarayya. Ministan ya danganta kyakkyawan shugabanci da samun tsaro a ƙasa, yana mai cewa amana tsakanin gwamnati da 'yan ƙasa ta fi ƙarfin amfani da ƙarfi ko kuma tilasci. Muhammad Idris ya roƙi dukkanin mahalarta taron da su wuce matakin tattaunawa su koma ga aikace-aikace na zahiri da za su ƙarfafa amana da ɗawainiya tsakanin gwamnati da al'ummarta. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.